Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Harin 'yan ta'adda a Torodi wajejen Tillabéri. To, mu dai za mu faɗi labaru na tabbaci da muka sani, sannan kuma abin da gaskiya bai yi daɗi ba. Rashin daɗin abun nan bai yi daɗi ba ga 'yan ta'adda, bai yi daɗi ba ga abokanan 'yan ta'adda. Jiya ranar 30 ga watan Juin da ya huce, 'yan ta'adda suka kai ma wurin tattaruwan sojawanmu a wajejen Torodi a jihar Tillabéri. Sojawanmu sun ƙona 'yan ta'addan nan sosai, sojawanmu sun yi nasara, kuma ta yi kun gani bidiyoyi kadi yawa na gawawwakin 'yan ta'adda da kuma kayan yaƙi, moto da bindigogi da kartushi, abubuwa da yawa wanda sojawanmu suka amshe bayan sun kakkashe 'yan ta'adda fiye da 20 aka ce, wasu kuma sun gudu, kuma sojawa sun ci gaba da neman su. Sai mu ce ma sojawanmu alhamdulillah, jinjina da wannan nasara da suka yi, da fatan kuma kullum sojawa mai zamanto shine za su riƙa yin nasara a wannan abun. Wannan shine abun da bai ma 'yan ta'adda da abokan 'yan ta'adda daɗi ba. Abun da yake ƙara tabbatarwa da cewa sojawanmu sun yi nasara a wannan hari, abokanan 'yan ta'adda tun da aka ce sojawanmu sun yi nasara sun yi shiru. Mutane ne wanda suna da contact da yawancin 'yan ta'addan nan, mutane ne wanda in an yi hari sai ku ga su suke fara hitawa su faɗi. Tun jiya kamar sun mutu, kuma Allah ya sa sun mutu. Abokanin 'yan ta'adda makiyan ƙasarmu suna nan sun yi shiru, abin bai musu daɗi ba su ma can dai su suka sani. Mu insha Allah sojawa mu kullum nasara muke fatan kullum su yi ta yi. Na biyu, abun da muka sani kuma shine kullum muke ma ƙara maimaitawa mu faɗi, ba za a ce mu yaƙi ba a Niger sai da hannun wasu mu. Yawancin yaƙin da za a kawo mana, yawancin ta'addancin da za a kawo mana a hannun wasu gurɓatattun 'yan ƙasa ne wanda za su riƙa ba da labari, za su riƙa faɗin wurin zaman sojawanmu, ko kuma za su riƙa faɗi ma 'yan ta'adda lokacin da sojawanmu suke ɗan ƙiftawa kaɗan don su je su kawo musu hari. Kenan mu ma 'yan ƙasa sai mun tashi mun ji murce mun kama ma sojawanmu don mu tabbatar da tsaro a ƙasarmu Nijar. A wajejen Burkina Faso, a nan ma kuma 'yan ta'adda labari bai musu daɗi ba, inda daga Burkina Faso labari ya hito na cewa su ma a jiyan nan ko kuma a cikin wannan dai satin sojawan Burkina Faso sun kashe 'yan ta'addan JNIM fiye da 200 a wani babban shiga da sojawan Burkina Faso suka yi, babban nasara ce. Mali suna matuƙar ƙoƙarin su. Kullum sai mu gani na cewa sojawanmu suna ƙara ƙarfi, suna ƙara tasawa, sababin shi na cewa yanzu tsaron ƙasarmu Niger da tsaron ƙasashenmu na AES a hannunmu ne yake, mu ne muka kama ba tare da shawari ba na Turawa. Idan kuna tuna, wanda kullum suke nuna da cewa ban mu da ƙarfi sai sun kama mana, kuma ba kama mana ba suke, tunda suna gani ana kawo mana hare-hare. Torodi alhamdulillah zan mu ce sojawa sun kare hari kamar shi kamar yadda suka kare hari a aeroport, kamar shi kamar yadda sojawanmu a cikin daji gaba ɗaya suke ƙoƙari don su tabbatar da cewa zaman lafiya ya zo a cikin ƙasarmu Nijar. Kuma kira ga manyan sojawan da su sojawan na dajin na cewa a ƙara jimurcewa, mun san da cewa wallahi kuna yin matuƙar ƙoƙarin ku tun da ku ne a sahun farko na mutuwa. Kenan ba sai mun faɗa muku wani abu da za mu yi ba, kawai sai dai mu ce muna godiya kuma ku ƙara jimurcewa. Tsaron ƙasa, Allah ya ƙara kare ku don ku kare ƙasarmu, don ku kare mu. Ku sojawa ku ne katangar farko. Dan kira kawai da kuka na talakawa da muke kullum yi ga su hukuma, da fatan za a ci gaba da saya da kuma gaggauta kayan yaƙi. Mun san da cewa wai transport kin kayan yaƙi ba kamar transport kin shinkafa ba ne, amma muke fatan insha Allah hukumar mu a ci gaba da sayan kayan yaƙi na zamani wanda za a ba sojawan mu su tabbatar da cewa insha Allah sun kawo tsaron ƙasa. Kira ga duka 'yan ta'adda ko kuma masu ra'ayin 'yan ta'adda ko abokanan 'yan ta'adda na cewa ku aje makamanku. Ƙofar Nijar kullum a buɗe take, kuma har ma duka ƙasashen Sahel kullum suna kira na cewa ku aje makamanku ku zo a gyara ƙasa tare da ku. Ku aje makamanku ku zo ku tadda 'yan uwanku, uwayenku da ƙannunku, ya yi muku kurka wannan ɓoye-ɓoyen kuna bugawa kuna rugawa. Ku aje makamanku ku kare ku kanku, rayuwanku, tunda yanzu kam sojawanmu na Nijar ko sojawanmu na AES idan suka haɗu da ɗan ta'adda a cikin daji, babu zancen su kama shi, a cikin daji ne suka gama da shi. Mun dawo da tunani irin na Baba Tanja na cewa duk wanda ya riƙe bindiga har aka taddo shi a tashi da shi, amma in ka aje bindiganka ka dawo cikin gida, ƙasar ka zata karɓe ka, ka kama kai ma a gyara da kai. Ga 'yan ƙasa kuma mu duka muke kira kan mu manta da nambobin kira na sojawanmu.
Nambobi ne kyauta za ku kira idan kun ji ko kun gani wasu 'yan ƙasa ko kuma wasu baƙi wanda suna yin wani abu hankalinku bai kwanta ba. Idan kun ga wasu gidaje da daga an shiga ana rufe su, ko kuma wasu gidaje wanda ba ku jin motsi sai wajejen daddare, ko kuma gidaje wanda ana sa kaya, ko a wata anguwa ce, ko maƙwabcinka ne, ko ƙananka ne, ko wananka ne, in ka ga ana wani abu wanda hankalinka bai kwanta ba, to 'yan uwa, mu kirayi wannan namban, mu faɗa ma sojawanmu don insha Allah su zo su yi maganin mugun abu kafin ya faru. Allah ya ƙara tabbatar mana da tsaro a cikin ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na Sahel da ƙasashenmu na Afirka gaba ɗaya. Allah ya ƙara ba kullum sojawanmu nasara a hilin daga. Allah ya kare mu mu duka insha Allah. Kuma Allah ya ƙara kawo ci gaba da adalci da zaman lafiya a ƙasashenmu. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.